Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 51. Yauwa zauna nan Ibrahim, dama kamar ka san yanzu zan aika Lauratu ta kira min kai, faɗin Anty Yagana. Zama ya yi a ƙasa a kan kafet yana kallon su. Domin wasu uban laces da atamfofi ne a kan gadon birjik. Hajiya kuma sai wani kallon banza take yi wa Khalil ɗin. Ibrahim, alhamdulillahi an saka bikinka nan da sati 2 masu zuwa. Insha Allah Abdullahi da su kawunanku Amiru da Shamsu za su juyo yau. Yayanka Abdullahi ya biya maka sadaki naira miliyan 2. Da cewa suka yi sai da sisin gwal, amma daga baya kasancewar duk abin na gida ne, sai suka karɓi kuɗi. Yanzu hidima ce babba a gare ka, don wannan biki ne na musamman ba irin bikinka na fari ba. Biki ne na arziki. Don haka sosai za ka saki bakin aljihu don Naira za ta yi kuka tabbas. Don akwati kawai za ka yi dozin kuma sai huɗu. Da sauri Khalil ya ɗago tare da faɗin, Anty Yagana, mai za a saka haka a cikin akwatin dozin har set huɗu? Kusan akwatuna kusan 48 fa. To ka cike su zama 50. Faɗin Hajiya a gadarance. Tsuke baki Khalil ya yi ba tare da ko tari ya kuma yi ba. Anty Yagana ta ce, yanzu transfer za ka yi mana na miliyan 5 domin haɗa lefen. Idan ba su isa ba kuma zan neme ka. Sannan idan za ka tafi Maidugurin tare za mu tafi domin akwai abin da zan je in yi a can ɗin. Ka san dole ne mu je mu tambayi yana jin shirye-shiryensu domin mu tsara komai a daidai. Kai kuma za ka san abubuwan da amaryar taka take buƙata, kuma ƙawayenta kaf kai za ka yi musu duka ankon da suka fitar, da kuma biya musu kuɗin ɗinki. Wannan karon ma shiru Khalil ya yi yana kallon ƙasa. Wai Ibrahim baka ji abin da ake cewa ba ne don ubanka? Ɗagowa Khalil ɗin ya yi tare da kallon Hajiya sannan ya ce, Hajiya duk na ji, amma abin da ban sani ba shi ne, ita wa take da suna idan ta tashi zuwa haɗo ta za a yi da wani abin sana'a mai girma ne haka? Na ji kuɗin da kuke kira ne kamar za a saka hannun jari a wani kamfani. Daƙuwa Hajiya ta yi masa tare da faɗin, mu kake faɗa wannan banzan maganar Mu'azzam? To buɗe kunnuwanka da kyau ka saurare ni. Kuɗi dole ne ka bayar tun da kana da su. Ita waccan 'yar so ɗin lokacin aurenta ai rawar ƙafa ka riƙa yi kana watsi da kuɗi, kamar a bola kake tsinto su. Don haka dole ne ka bayar. Anty Yagana, account details ɗinki in tura maki kuɗin. Faɗin Khalil yana mai fiddo wayarsa. Aisha Yagana Musa UBA Bank. Faɗin Anty Yaganar. Nan take Khalil ya mata transfer ɗin kuɗin. Washe baki Anty Yaganar ta yi tare da faɗin sun shigo. Ko kai fa Khalil? Hajiya zan iya wucewa? Faɗin Khalil. Eh, Allah ya ƙara buɗi. Ka tabbatar ka kira yarinyar nan Habboba ka ba ta haƙuri ita da mahaifiyarta kamun zuwanka Maidugurin. Ka bayar fuska da fuska. To Hajiya. Shi ne kawai abin da ya ce tare da miƙewa. Har ya kai bakin ƙofa sai kuma ya juyo tare da faɗin, Hajiya an jima insha Allah za mu dawo tare da yayyen Sara. Za su gyara mata ɓangarenta. Taɓa baki Hajiya ta yi tare da faɗin, ku ce mu nemo manya-manyan rediyo domin sauraron ƙira'ar Alƙur'ani, tunda dangin matsafa za su shigo gidan. Sai na dawo. Shi abin da Khalil ya sake faɗi tare da fitowa daga ɗakin, ransa a matuƙar ɓace da sauyin halin Hajiyar, saboda tsaikon da ya samu a wajen Hajiya. Yana fitowa ya jiyo hon ɗin motar kamfanin Turkish Furnitures. Ya fahimci haka ne kayan da ya hango ta saman gate. Mai gadi ya wangale musu gate ɗin suka shigo suka yi fakin. Shi ya ƙarasa har inda suke ya ba kowannensu hannu, don sun kai su bakwai. Haƙuri ya ba su tare da shaida musu yanzu zai je ya taho da waɗanda za su wanke ɗakunan su gyara, sai su kuma su shigar da kayan su danka. Nuna masa suka yi babu komai ya tafi ya ɗauko su za su jira a cikin mota. Da sauri Khalil ya koma mota ya tada tare da barin gidan. Ko da ya isa gidan bai shiga ba, waya kawai ya yi wa Sara akan su Na'ima su yi sauri su fito. Kasancewar duk sun gama kimtsawa. Sara na faɗa masa saƙon Khalil ɗin sai suka fice da sauri. Shi kuma ya kwashe su zuwa can gidan ya ajiye su. Tare da ba su key sannan ya maza ya juya domin komawa gidan su Sara don ya gaida da su Nanne ya kuma ga jikin Baba Nuhu. A ɓangaren su Na'ima kuma ko da Khalil ya sauke su side ɗin Hajiya suka nufa. Knocking suka yi fuskar su.
Ku zauna, bari na kirawo Hajiyar tana ciki. Faɗin Laure tana tare da saurin wucewa kicin, ta ɗauko musu ruwan gora da kuma lemon roba ta ajiye, sannan ta nufi ɗakin Hajiyar. Tura ƙofar ta yi ta shiga tare da faɗin, "Hajiya, kin yi baƙi suna falo." Ba tare da Hajiya ta kalle ta ba saboda ɗaɗɗaga kaya da take yi, kallon Anty Yagana Hajiya ta yi tare da faɗin, "Yagana, a cikin set ɗin akwatunan guda 50 dole a cire kamar set 10 manya-manya a cika su da lafayas masu tsada. Kin san dai kaya ne na gado." "Ai hakan na cikin burina," faɗin Anty Yaganar. Sai a lokacin Hajiya ta kalli Laure tare da faɗin, "Laure, su wane ne suka zo?" Washe baki Laure ta yi tare da faɗin, "Yayyun matar Yaya Khalif ne suka zo gaishe ki." Wani irin wuntsulowa Hajiya ta yi tana mai faɗin, "Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kashe mu, kin kashe mu Laure. Dangin matsafan kika bari suka shigo min falo ba tare da kin kunna mana karatun Alƙur'ani ba. Maza fita ki kunna min karatu a falo ki ƙure min ƙara." Zanin Hajiya har kwancewa ya yi saboda yadda ta wuntsulo daga gado. Ba tare da ta ɗaura da kyau ba ta buɗe ƙofa ta fito, tana ruwan bala'i. Kuma su Na'ima da ke falon suna jiyo komai, don tana yi ne su Anty Yagana na taya ta. "Dangin bala'i, dangin matsafa, kin bar su sun shigo su ƙarasa abin da 'yar uwarsu ta soma kenan, tunda ita alkadarinta ya karye. Allah ka shiga tsakanin nagari da mungu." Hajiya ta faɗi tana nufowa falon zani a hannu. Na'ima kuwa kallon 'yan uwanta ta shiga yi, su ma suna kallon ta. "A'uzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa," faɗin Hajiya tana mai bin falon tana tofewa. Lokaci guda su Na'ima suka miƙe suna kallon Hajiya. Babu wanda gabansa bai faɗuwa a cikinsu. "Ina wuni Hajiya?" Suka haɗa baki duka suka faɗi. Da ƙarfi Hajiya ta kuma faɗin, "A'uzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa," tana mai nuna musu ƙofa da hannunta don ko kalma ɗaya ba ta son ta shiga tsakaninsu. Ɗaya bayan ɗaya su Na'ima suka fita daga ɗakin, kowa na saƙe-saƙe tsakaninsu. Sai bayan sun je tsakar gidan ne Na'ima ta ɗaura hannu a kai tare da faɗin, "'Yan uwana, Aina'u ta kashe Sara a cikin gidan nan, ta shafa mata baƙin fenti. Khalil ne kawai ke son ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ƙarasa maganar tana mai zubar da hawaye. Aina'u guba mai mummunar dafi, ta lalata alaƙar da ke tsakanin Hajiyar Khalil da Sara. Allah Ubangijin kowa da komai ka sassauta zuciyar baiwar Allah nan a kan ƙiyayyar da muka gani a cikin idanuwanta, Hassana ta faɗi. Aina'u ta ruguza jin daɗin Sara a cikin gidan nan, Na'ima ta kuma faɗi. Girgiza kai Marfu'a ta yi tare da faɗin, "'Yan uwana, Aina'u ba ta isa ta yanke jin daɗi da kwanciyar hankalin Sara a cikin gidan nan ba. Tabbas na ga ƙiyayyar Sara a cikin idanun Hajiya, amma ina so ku sani, shi Allah kullum a bayan mai gaskiya yake. Insha Allah addu'a da kuma ɗabi'un Sara shi zai dawo da martabarta a cikin idanu da zuciyar Hajiya. Ni ina ji a jikina Hajiya za ta huce kuma ta riƙe Sara hannu biyu. Amma fa a wannan gaɓar sai ta yi mugun haƙuri da kau da kai. Ni wallahi na ga ƙoƙarin Hajiya sosai, domin da wata uwar ce aka yi mata abin da aka yi wa Hajiya, wallahi ko da lu'u-lu'u aka yi Sara sai Khalil ya rabu da ita. Aina'u ta fa yi musu mummunan tabo a zuciya, ga shi kuma yanzu tana ɗauke da ciki. Ko ya Hajiya da shi kansa Khalil ɗin za su karɓi wannan zancen cikin? Faɗin Marfu'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah ya tsine wa Aina. Saurin toshe mata baki Na'ima ta yi tare da faɗin, "Kar ki ƙarasa Hassana." Girgiza kai Hassana ta yi tana mai tsiyayar da hawaye har da shashsheka. "Ku mu je mu wanke ɗakin mu su taya mu, mu fitar da komai, mun bar su suna ta jira." Faɗin Nuratu ganin suna ta koke-koke. Ita kanta ba ƙaramin daure zuciyarta ta yi ba, sai ta ji gaba ɗaya ba ta tausayin Aina'u ko kaɗan. Ji take ma halin da take ciki yanzu da ma Allah ya ninka mata azabar. A can gidan su Sara, bayan Khalil ya gama gaisawa da su Nanne suna ta saka masa albarka, sai ya kalli Baya Lukman tare da faɗin, "Baya Lukman, ina tunanin fitar da Baba Indiya, insha Allah zai samu kulawa sosai kuma zai warke." Abin da ya ba wa kowa mamaki a ɗakin, jin muryar Baba Nuhu yana faɗin, "Ibrahim, na gode sosai da ɗawainiyar da kai da ni da kuma 'ya'yana. Allah ya duba maka naka 'ya'yan kai ma. Ni zuwan mahaifiyata da kuma 'yan uwana nan muka gane ya fiye min komai.
Ko yanzu Allah ya ɗauki raina alhamdulillahi, ba na buƙatar zuwa wata ƙasa domin duba lafiyata, ni na san lokaci kawai nake jira. Nanna ki yafe min duk abin da na aikata miki cikin rashin sani da kuma sani. 'Yan uwana ku ma ku yafe min. Ku faɗa wa Saratu ɗiyata, Nuratu, Hassana, Na'ima, Marfu'a da Lukman na yafe musu har abada. Allah kuma ya sa su gama da duniya lafiya. Ibrahim, na bar amanar Sarah a hannunka, ka ce mata ban yafe mata ba idan har ta ƙi bin umarninka da bai saɓa wa Allah ba. 'Yan uwana, kar ku yarda ku bar Kaduna ba tare da duka 'ya'yanku ba, Sarah kawai za ku bari a Kaduna. Ita ma aure ne ya cece ta. Kuka Nanne ta fashe da shi tare da kama hannunsa ta shiga faɗin, Nuhu, cuta ba mutuwa ba ce, insha Allah wannan cutar ba ajalinka ba ne. Girgiza kai kawai Baba Nuhu ya yi tare da kallon gefe yana tsiyayar da hawaye. Duk sakan na rayuwarsa hoton abin da ya aikata da Aina'u yake gani yana masa gizo, shi ya sa gaba ɗaya rayuwar ta gundure sa. Allah ya isa tsakanina da ke Aina'u, Baba ya faɗi a bayyane tare da fashewa da kuka. Ba shi kaɗai ba, gaba ɗaya ɗakin kuka suke yi, har da Khalil da ya sunkuyar da kai ƙasa. Da ƙyar Lami ta iya goge wa Aina'u jiki, duk inda ta taɓa nama ne ke yankowa ya faɗo, sai tsutsotsi su biyo baya. "Lami, ruwa, ki ba ni ruwa in sha," faɗin Aina'u, don abin da ke iya zama a cikinta kenan. Ruwan Lami ta ɗauko tare da buɗe goran ta kafa wa Aina'u a baki. Kuka Lami ta fashe da shi ganin rabin ruwan na tsiyayowa ta maƙogwaronta yana zubowa har cikinta. Hannun Lamin rawa yake yi tana kallon yadda maƙogwaronta ke sama da ƙasa. Yesu ka yi mana tsari da shaiɗan mai sanya aikin zunubi a zukata. Yanzu kalli yadda kika mayar da kanki Aina'u. Wannan shi ne sakamakon duk wani bawa mai aikata zunubi. Zunubinki sun yi yawa Aina'u. Ke shaiɗan ce ke kanki. Ko Rosemary da ta kai ki wajen boka kin fi ta mugunta a zuciya. Faɗin Lami tana share hawayen ganin halin da Aina'u take ciki. Lami, cikina, kaina, bayana, idona, cinyata, wayyo Allah cikina Lami. Yana min zafi sosai. Shi ne abin da Aina'u take ta faɗi. Fita Lami ta yi daga ɗakin tana kuka don ba ta da abin da za ta yi wa Aina'u. Bayan Khalil ya fito daga ɗakin Baba, ya gama yanke hukuncin insha Allah nan kusa zai tura Baba Indiya. Fita ya yi ya koma mota sannan ya kira Sarah a waya. Bayan ta ɗaga ya ce mata ta same shi a waje a cikin mota. Hijab ta saka sannan ta fita tare da buɗe motar ta shiga, sannan ta rufo motar. "Ina wuni?" ta faɗi tana kallon ƙasa. Ta ƙi yarda ta ɗago su haɗa idanu saboda yadda idanuwanta suka yi jajir alamar ta ci mugun kuka. "Mine," ya kira sunanta yana mai tsira mata idanu. Ɗagowa ta yi suka haɗa idanu, ta yi saurin mayar da kanta ƙasa. "Mine, me ke damunki haka?" Ya faɗi a ruɗe tare da kamo hannayenta. Kuka ta rushe da shi har da shashsheka. Tana mai damƙe hannunsa tare da rufe idanu. Sai da ta jima a wannan yanayin sannan ta soma magana bakinta na rawa. "A yau na samu labari guda biyu da suka girgiza ni, kuma suka saka zuciyata ta yi tsalle." Ganin Khalil na faɗuwa ya ce, "Wane labari ne waɗannan?" Idanuwanta a rufe ta ce, "Happiness, don za ka yi aure shi ne ba za ka iya faɗa min ba sai dai in tsinci maganar a wani waje?" Wani irin bugawa zuciyar Khalil ya yi tare da faɗin, "A ina kika ji wannan maganar Sarah?" Murmushi mai ciwo Sarah ta yi tare da faɗin, "Happiness, ba wai auren da za ka yi ba ne ya fi ɓata min rai, ɓoyewar da ka yi min ne yake ci min zuciya." Ta ƙarasa maganar tana ƙara fashewa da kuka. Gaba ɗaya Khalil sai ya rasa inda zai saka kansa. Riƙe hannunta ya gam tare da faɗin, "Look Sarah, wallahi tallahi ba a son raina zan ƙara wannan auren ba. Hajiya ce ta matsa sai na aure ta domin ƙarfafa zumunci. Ki yarda da ni. Wallahi ko fuskar yarinyar nan ban taɓa gani ba. Ni ke kaɗai ce zaɓina. Ban taɓa jin a cikin zuciyata ko na sakan in ƙara aure ba. Wallahi ke kaɗai kawai kin ishe ni. Ke four in one ɗina ce. Ba zan iya ja da maganar Hajiya ba shi ya sa na amince da wannan auren. Auren da zai yi ba zai taɓa rage ƙaunar da nake yi miki ba ko kuma darajarki. Ke ɗin ta daban ce a cikin zuciyata Sarah. Wani irin natsuwa da daɗi kalamansa suka yi mata a cikin zuciya. Sai dai still gabanta bai daina faɗuwa ba a duk sa'ar da ta tuno maganganun Hajiya lokacin da ta kira ta ɗazu a waya. To mai saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.